Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Kamar yadda muka yi muku alƙawarin cewa za mu karanto muku littafin Mafarauci. Masha Allah. Lokacin da ya kamata mu fara karanto shi ya yi. Littafin Mafarauci littafi ne wanda ni kaina Mubarak Kamba na rubuta, kuma ni zan karanto muku shi. Saboda haka shafi na 1. Babbar masarauta ce wadda duk faɗin ƙasashen da ke kusa da su babu wata masarautar da ta yi girmanta. Babban abin tashin hankali a gare su shine duk bayan wata ɗaya sai wani iftila'i ya sauka a cikin masarautar, kuma an rasa yadda za a yi a magance wannan matsalar. Da misalin ƙarfe 5 na yamma, lokacin rana ta fara sanyi, fadawan gidan sarki sun taru a fadar sarki. Da yamma mafita suke taya za a magance wannan matsala. Idan wannan ya faɗi tashi, wannan ya faɗi tashi. Duk wanda ya kawo shawara sai a ga ba hanya mai ɓullewa ba ce. Da haka sai a share da zancen. Ana haka dai wani daga cikin masu faɗa aji ya kawo shawara. Shawarar da wannan mutumin ya kawo kaɗai ba ƙaramin farin ciki sarki ya yi da ita ba. Nan take sarki ya ba da umarnin a fara aiwatar da shawarar da wannan mutumin ya kawo. Sarki ya kuwa ne ya ɗauko wata ƙajagar kekensa da yake hawa idan zai yi sanarwa, ya fara zagayawa a gari yana isar da umarnin sarki. Duk inda ya je sai ya tsaya isar da saƙon da aka umarce shi da shi. Ya yi gaba har ya isa ƙofar gidan Abu Salim. A nan ma ya tsaya isar da saƙon da sarki ya bayar da umarni. A lokacin da ya isa ƙofar gidan Abu Salim, ya yi daidai da matarsa Karime na shirin wanke-wanke. Tana janye kuwa sai ta ajiye duk abin da take tana saurara. A cikin ranta kuma ta yi addu'a ta ce, Ubangiji Allah, na roƙe ka, Allah ka sa kada mai gidana ya ji wannan sanarwar. Daga nan kuma ta yi ajiyar zuciya, ta yi tsaki, ta harhaɗa kayan wanke-wankenta ta wuce domin kammalawa. Da misalin sallar magariba, Abu Sale da yaronsa Safwan suka dawo daga daji. Da ganinsa ba ko tambaya kasan ya sha aiki ya gaji, domin kuwa jikinsa gaba ɗaya ya lalace da ƙasar daji. Burgaminsa wanda yake saka dabbar da ya kaso a daji a hannun Safwan yana ta zumuɗi, domin dama shi akan wannan yake son zuwa dajin. Sallama ya yi, matarsa Karime ta amsa, ba tare da jinkiri ba ta shimfiɗa musu ƙirgi suka zauna. Mai gida, magi ya ƙare, kuma yanzu shinkafa da wake ce na dafa. Don haka idan akwai canjin 'yar 50 ko 10, ka fa Safwan ya siyo mana yanzun nan, zan haɗa muku abinci. Dan na san ba ku tambaya a yunwace kake, saboda tun fitarka na san ba wani abu ka ci ba. Kasancewar yunwar da ya ɗebo ya sa yau baya jin wata kace nace da ita. Ba tare da ya ce mata komai ba ya tashi ya fita da kansa, dan gani yake Safwan ba zai dawo da wuri ba. Haka ya kama hanya sai wurin mai shago tare da yaron Safwan, wanda duk inda zai je tare suke zuwa. Bayan ya bada canjin sa a bashi magi, zai komo hanya ya dawo kenan. Mai shagon nan yana kallon sa yana dariya tare da cewa, su Abu Sale manyan daji, ka ji manyan mafarautan giwa da damisa. Kai ba damisa ba, ko zaki ya ganka dole sai ya buɗa. Wannan yabon da mai shagon ke yi masa ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba har a zuciya. Shi ma sai ya ce, ai kawai ka bari ke dai Malam Ado. Ai cikin kwanakin nan nake so na bawa wannan ƙasar tamu gabaki ɗaya mamaki, domin abin da zan farauto ina mai tabbatar maka da cewa sai an zo kallonsa. Malam Ado ya bushe da dariya, sannan ya ƙara da cewa, ranka ya daɗe manyan dawa, kana da labarin abin da ke ta yawo a gari akan gasar da sarki ya saka? Wace gasa ce sarki ya saka kuma wadda ban san da ita ba? Faɗa min na ji. Wataƙil lokacin da aka yi yana daji.